Akwai wani hadisin ƙarya wanda aka ruwaito shi a ƙarƙashin fassara ayar Suratun Najmi ko ayoyin Suratun Najmi. Ga yadda hadisin yake. Aka ce wai wata rana Annabi ya zo wurin kafiran Makka. Kamar yadda kuka ji mun faɗi cewa idan aya ta sauka sai Annabi ya zo wurinsu. Aya ta sauka, kuna so in karanta muku? In suka ce eh, sai Annabi ya karanta musu. In suka ce a'a, sai ya rabu da su. Sallallahu alaihi wasallam. Wata rana wai sai Suratun Najmi ta sauka. Kuna so in karanta muku? Suka ce eh. Da ya zo yana karanta musu, sai ya zo daidai a fara'aitumul Lata wal Uzza wa Manata thalithata al ukhra. Yana zuwa daidai wannan wurin, wai sai Shedan sai jeho wa Annabi wasu ayoyi. Sai kawai sai ci gaba da karanta waɗannan ayoyi. Sai kafirai sai suka ji, a yau Annabi ya faɗi gumakanmu da alheri. A fara'aitumul Lata wal Uzza, ya ku mutanen Makka, kun ga Lata da Uzza, wa Manata thalithata al ukhra, da Manata ɗin nan ta uku. To wai kawai wai sai Shaidan ya jeho mishi tilkal gharaniqul ula wa inna shafa'atahunna laturtaja. Waɗannan manya-manyan alloli, to har musu manzan Allah muna fatan su cece mu ranar lahira. To wai da Annabi ya faɗi ya sujuda, su ma gaba ɗaya sai suka faɗi suka yi sujuda. Wannan hadisin da ƙissar da yake cikin shi ana kiranta ƙissatul gharaniq, wato ƙissar manya-manyan gumaka da aka ce wai Annabi ya ce shi ma yana fatan su cece shi. To yanzu kaga wannan hadisin, abin da yake so ya nuna maka shine me? Annabi ya taɓa ambatan gumaka kuma ya ce shi ma yana fatan su cece shi ranar lahira. To yanzu wannan hadisin ya saba ma Alkur'ani. To hadisin ƙarya ne, hadisi ne wanda zindiƙai suka rubuta shi. To kar ka sake ka fahimci abin da ke cikin hadisin nan a matsayin sunna, balle ka je kana wa'azi cewa sunna ta tabbatar da ana iya neman ceto da agaji a wurin gumaka saboda ga hadisin gharaniq. Jama'a, kun fahimci wannan da kyau? A ƙarƙashin wannan, bai halatta maka ba ko kaɗan, ya kai ɗan uwa musulmi, kai hujja da wannan a matsayin ainihin wato hadisi, balle ka ce gashi ya zama sunna, balle ka fake da wannan ka nemi agaji wurin gumaka. Ga littattafai guda biyu wanda ɗa da uba ko malami da almajiri suka rubuta. Tsarki ya tabbata ga Allah. Nasbul Majaniq li Nasfi Qissatil Gharaniq. Wannan littafi yau shekaru 50 da wani abu babban malamin duniya Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya rubuta shi don yi tarwatsa wannan kissa. Ya ce Nasbul Majaniq, kafa tankokin yaƙi, igwa-igwa, li nasfi qissatil Gharaniq, don a tarwatse kissar Gharaniq. Sarki ya tabbata ga Allah. Kai daga sunan littafin ma ka san maza sun yi aiki. Nasbul Majaniq li Nasfi Qissatil Gharaniq, ma'ana kafa tankunan yaƙi, kafa igwa-igwa domin a tarwatse wannan kissa. Ya biya tarwatse ta fes, ko ƙurarta ba za ka gani ba. Kun ji ɗaya? Almajirin shi a Sheikh Al'allama Ali Hassan Ali Abdulhamid Al'athari, shi kuma ya zo kusan shekaru 20 da suka gabata ya rubuta littafin Dala'ilu Tahqiq li Ibtali Qissatil Gharaniq Riwayatan wa Dirayatan, dalilai na tabbatar da gaskiya domin ɓata wannan kissa ta cewa Annabi ya taɓa neman ceto wurin gumaka. Ya kwararo maka riwayoyin gaba ɗaya, sannan kuma a kanikance nuna maka rashin ingancinsu. Kaga waɗannan littafai, to kana buƙatar ka same su ka karanta su. Suna nan mallakar Darul Hadisi ne, za ka iya zuwa a yi maka ainihin photostat ɗinsu. To yanzu kaga wannan kyakkyawan misali ne na hadisin ƙarya wanda ya saba wa Ƙur'ani ko? To kar ka taɓa fahimtar abin da ke cikin wannan hadisin a matsayin sunna, domin in ka sake ka fahimci wannan, to baka fahimci sunna a bisa hasken Ƙur'ani ba, tunda Ƙur'ani bai ba da izini, hasali ya hana a nemi ceto a wurin wani wanda ba Allah ba. Wa kam min malakin fi samawat la tughni shafa'atuhum Shay'an illa ba'da an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. Allah ya ce ai a sararin samaniya akwai mala'iku da yawa, amma cetonsu ba zai amfanar da kowa ba sai Allah ya yi wa wanda ya so izini daga cikin mala'ikun, kuma sai Allah ya yi izinin a ceciwa ne. Wato in Allah ya ce wa mala'ika Jibril yi ceto, ba wai mala'ika Jibril zai shiga ne ta ɗiban mutane na zuba a aljanna ba, sai kuma Allah ya yi mishi landmarking, ya yi maki wane da wane da wane, ko kuma iya kaza za ka ceta. To yanzu idan ka fahimci wannan, to kar ka taɓa amincewa da duk wani abu wanda za ka ji shi ya zo a sunna amma ya naushi Alƙur'ani.